A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan na yi wancan karatu na shekaran jiya kenan, inda na yi bayani akan Greater Israel da kuma maganar Khaibar da ba tunanin wato dawowar Yahudawa wannan wuri, tambayoyi da yawa sun biyo baya akan cewa shin dama wai Yahudawa sun zauna a wannan guri? Kuma mutane suna ganin kamar ya aka yi Yahude ya zo ya zauna a wannan guri. To zan ɗauko bayanin insha Allahu yadda za a fahimce shi, amma sai an yi haƙuri. Lallai Yahudawa sun zauna a wannan yanki na Hijaz, inda ake kira Makka, zirin Makka da Madina kenan, ko kuma a ce Saudi Arabia a yau. Sun zo, malamai sun tabbatar da dalilin zuwansu, saboda dalili ne na Allah zai turo annabi wanda zai zo a ƙarshen lokaci ko ƙarshen zamani, kuma wannan annabi wato shine shugaban annabawa baki ɗaya. Dukkanin wani alheri ko kuma wata alfarma da Allah zai yi wa kowace al'umma bai kai irin ya turo annabi a cikin wannan annabi a cikinsu ba. To wannan ya sa da yake an bayyana a wani gari zai zo a cikin littattafai a Taura da Injila da sauran manya-manyan littattafai da Allah ya saukar, an yi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi cikakken bayaninsa, sunansa, garinsa, inda za a haife shi, iyayensa, sifofinsa, duk ba abin da Allah subhanahu wata'ala bai zayyana ba. Allah ma yana faɗa, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san Annabi Muhammadu fiye da yadda suka san 'ya'yansu, yana nufin Yahudawa. To wannan ya sa suka taso daga duk inda suke suka zo wannan gari na Madina, tunda a nan ne aka rubuta zai bayyana kuma saƙon shi zai zo ko'ina. To da yawansu sun zauna a Madina, su Yahudawa kenan. Su ma Nasara wanda ake ce da su Nasaran Najirana, su ma sun zo sun zauna a wannan yanki, duka da fatan cewa a haifo Annabi Muhammad a cikinsu sallallahu alaihi wasallam. A Yahudawa suna zaune a wannan yanki a Madina da Yaman, amma sun fi yawa a Madina gaskiya, tunda a nan ne suka yi da ƙarfi sosai, kuma sun yi sansani sosai, ina nufin sun kafa kansu sosai a wayannan wurare. Amma ga asalin abin da ke tafa da su. A wajen ƙarshen ƙarni na shida zuwa ƙarni na bakwai, lallai Yahudawa sun wanzu a wannan wuri, kuma sun zauna tun wurin ƙarni na biyar. Wasu ma suna ganin sun shiga wannan gurin tun wurin ƙarni na huɗu suka shigo kuma suka yi kaka gida a wannan yanki. Amma za mu mai da hankali saboda Madina a nan suka fi yawa. Sun zauna a Yaman, amma akwai wani sarki da aka yi a wancan lokaci, wato shugaban daular Qatabanian Kingdom, wanda ya kore su, ya suka tara ƙarfinsu kusan da yawa a cikin wato Madina, kamar yadda Mas'udi ya kawo a cikin littafansa. Wato Mas'udi malami ne sosai na tarihi na Larabawa, wanda kamar iya daga cikin marja'i da yake bayar da duniya take gamsuwa da abin da ya rubuta tun a wancan lokaci. Kamar ma ana ce da shi shine Herodotus na Larabawa. Shi Herodotus shine kamar shugaba, ko a ce the father of historians, kamar ka ce uban 'yan tarihi na duniya, musamman tarihin wato da ya shafi Turai. Mutum ne wanda ya rubuce-rubuce, kuma shi ya fara rubutu wanda jami'o'in duniya suke amfani da shi. Wato Herodotus mutum ne wanda ba aka taɓa faɗar tarihi baka tuna da shi ba. To shi ma Mas'udi ana kaddara shi a matsayin wannan, duk wata marja'i na tarihin Larabawa sai ka koma hannunsa sannan zaka samu tattaccen bayani. Ya zama dai udwa, ya zama madogara. Ya rayu a wurin shekara ta 866 zuwa 956. To bari mu tafi kai tsaye wurin ƙabilun Yahudawa da suka rayu a Madina a wancan lokaci. Akwai manyan ƙabilu guda uku waɗanda an ce da su Banu Nadir da Banu Qainuqa da kuma Banu Quraiza. Waɗannan su ne manyan ƙabilun Yahudawa guda uku da suke zaune a garin Madina, ko kuma ce a daular Khaibar, amma dai garin Madina baki ɗaya. Waɗannan Yahudawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo same su a garin Madina, kuma sun zauna sun yi sulhu, ko in ce sun yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da su, inda suka rubuta kamar wani littafi ana ce da shi Safinatu Madina, kamar constitution ne na Madina yadda za a kula da garin, a bawa garin kariya. Kamar ka ce an yi peace bilateral agreement ne tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi da Yahudawan da suke zaune a wannan ƙasa, musamman Banu Quraiza, inda suka karya wannan alkawari wanda ya haifar da wannan yaƙi da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a mamayar Banu Quraiza, wanda na san duk malaman tarihi sun san wannan. Wannan shine afkuwar zaman wato Yahudawa a garin Madina da zamansu da kuma inda suka zauna. Zan tafi kai tsaye zuwa abin da zai haɗa mu zuwa ga wato abin da yake faruwa a yau. Bayan musulunci ya yi ƙarfi ƙwarai da gaske, ba so nake in ta tafiya zuwa, ina son in takaita, har Allah ya kawo mu lokacin da aka yi yaƙi wayannan Yahudawa, har zuwa lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, wanda kusan shine yaƙi na ƙarshe da aka yi da Yahudawa. A Khaibar wani gari ne kusan kilomita 160 da wani abu zuwa Madina daga Madina. Tsohon birni ne, babban birni ne, ginannen birni ne, haɗaɗɗen birni ne, ƙawataccen birni ne na wancan lokacin, don ƙofar sama da gidajensu da waye da zinari suke amfani da shi. Gari ne wanda sun rigaya sun kafu, sun kafa garin ya yi shekaru mai yawa gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun kafa guri, sun kafa ƙasa, sun kafa garin kamar yadda suke ganin sun kafa Isra'ila a yau, ba mai iya rushe ta. To haka suka kafa, fiye da haka suka kafa wato Khaibar. Ba su taɓa samun tun da wato Yahudawa suke rayuwa, ba su taɓa kafa daula, duk da sun kafa daula a yankin wato wata daula da suka kafa ta a wurin shekarun da yawa dai a wannan yankin Gulf ɗin, daidai wannan Dead Sea, wani ruwa nan da ke tsakanin wato wanda ke tsakanin wato Jordan da kuma Palestine. Akwai wani ruwa na ce da shi Dead Sea. Sun taɓa kafa daula a wannan gurin, amma babu garin, babu lokacin da suka kafa daula mai ƙarfi, suka kuma zuba dukiyarsu, kuma suka kafa ƙarfinsu, kuma suke sa burin cewa masu da tashi gurin har abadan abidina, irin abin da ya faru a Khaibar, irin ginin da suka yi wa Khaibar, irin tsarin da suka yi wa Khaibar. To tun bayan rushewarsu da korarsu da kashe su da aka yi da korarsu daga wannan birni, sai ya zama wato Khaibar ta zama kufai. Kuma wato tun daga wannan lokaci Bayahude da ya watsu a duniya, ya tarwatse, ya tafi inda ya tafi, ba su ƙara samun damar ginuwa da samun wani guri mai suna guri da za su kafa a matsayin ƙasa ba sai lokacin da suka kafa Isra'ila. Tun daga wannan lokacin ba su taɓa mallakar wani guri da za ka ce gashi guri ne ba. A yunƙurinsu da suka yi watsa a duniya, suka shiga Turai, suka kafa abubuwa da yawa, har ta kai muddar da sun juya Turai, sun mallaki mafiya yawan ƙasashen Turai. Za ka ji an ce Ingila, za ka ji an ce Italy, za ka ji an ce Spain. Mafiya yawa a wannan lokacin 'ya'yansu ne da jikokinsu ne suke da sarauta a wannan. Mafiya yawan mutanen har yanzu suna da wannan wato makidar, kamar irin abin da suka yi wa Larabawa. Za ka ga sai a baka mace, ba sarki mace Bayahudiya, in ta auri, in ta haifi ɗa, a hankali a hankali shikenan, sai ya ga a hankali sun dawo da Yahudawa su suke mulkar garin. Haka suka yi wa Larabawa wannan. Kusan mafiya yawan iyayen sarakunan Larabawa wannan Yahudawa ne, mafiya yawan su Yahudawa ne suka haife su. To da yawa irin wannan plan da suka yi shi suka yi amfani suka karɓe mulki da ke cikin wato ƙasashen Europe na wancan lokaci. Sun samu damammaki sosai kuma sun canza al'amura. To tun daga wancan lokaci Akwai wani wato kasurgumin Bayahude wanda ake kiransa da suna Benjamin Tudela. Tudela ɗin wani gari ne, shi Benjamin shine sunansa. Wato wani Bayahude ne, kasurgumin Bayahude wanda ya samu tarihin kafuwar iyayensu da inda suka tafi da abubuwan da suke faruwa. Ya samu cikakken tarihin iyayensu domin su ba sa manta tarihi. Wane zai rubuta ya ba wane, wane in ya mutu zai rubuta ya ba wane. To ya samu lokaci da ya yi tafiya don ya je ya gane wa idansa irin garuruwan da iyayensa suka zauna. Kuma abin da suke nema gaba ɗaya shine suna neman Khaibar ne, saboda Khaibar akwai dukiyar iyayensu da take ƙarƙashin ƙasa a wurin. Suna da arziki wanda inda za su fito da wannan arzikin, ko da a ce ba su da kowa, ba su da komai a duniya, to sai sun fi kowace ƙasa, sai sun fi kowace al'umma ƙarfin kuɗi a wannan lokacin, a yanzu ma haka. To wannan dukiyar suka zo suna nema da kuma garinsu da suke nema. So gari ne ginanne, gari ne tsayayye, gari ne wanda yake a keɓance. To shine suka zo suna nema kuma su tabbatar da ina ne iyayen suka zauna, ina ne suka ba da labarin wannan birni da suka jibge dukiyarsu, wato Khaibar kenan. Wannan shine abin da ya ɗauko wato Benjamin ya fito ya yi ta wannan yawo, wato ya yi yawo na tsawon shekara 8 domin neman wannan guri. Ya yi tafiya mai yawan gaske, ya yi tafiya mai yawa kuma ya yi rubuce-rubuce a hanya, amma dai abin da ya taho nema Khaibar ya taho nema. Ya yi wannan tafiyar tun shekara ta 1165 zuwa shekara ta 1173, wato shekara 8 kenan. Benjamin Tudela ya yi wannan tafiya inda ya faro daga garin Tudela da ke Spain, ya yi tafiya mai yawan gaske. Zan ɗan zayyano wuraren da ya wuce saboda in gaggauta. Ya taho daga Tudela ya fito zuwa Granada, daga nan ya biyo zuwa Cordoba, daga nan ya tsallako wato wannan ruwan ya shigo Toledo, daga nan ya faɗo cikin Roma, wato Rum kenan. Daga nan ya gaba ya tsallaka zuwa Salorika, ya tsallake wannan wuri har ya shigo yankin da ake kira da shi Constantinople. Daga nan ya tsallaka ruwa, ya tsallaka teku kenan, ya shigo wato ya biyo ta Cyprus. To daga nan ya shigo yankin Larabawa sosai, inda ya yi zama ya fara aikinsa na duban ina ne inda kakanninsa suka fara. Ya fara wannan lalube na neman garin Khaibar da inda wannan dukiya take da kuma inda wannan gari nasu zai zauna. Ya fara zama a garin Damascus, daga nan ya tsallaka Jerusalem, bai samu abin da yake so ba, sannan ya tafi har Alexandria, wato Cairo kenan, ya shigo ta Mosul, ya tsallaka garin Bagadada, shi ma nan ya ɗan jima iya bincike. Daga nan ya tsallako Basra, sannan uwa uba ya shiga wato garin da ake ce da shi Taima da kuma Khaibar. In aka duba map ɗin za a ga inda ya yi doguwar tafiya har zuwa inda yake nema, wato Khaibar. A nan ne ya samu duk abin da yake so, kuma a nan ne ya ga abubuwan da yake son ya gani. Kuma tun daga wannan lokaci ya umarci ko kuma ya yi rubuce-rubuce tare da sakawa wato duniyar musulunci a wannan lokaci a ido akan yadda za ta kafa, wato yadda za a tsare wannan guri, saboda suna ganin gari ne wanda yake mai alfarma a wurinsu, kuma suna da planning na yadda za su yi. Kar ku manta fa, a wannan lokacin ba a kafa daular Usman Empire ba ma tukunna. Daular Usmaniya ta kafu ne tun wurin a ƙarni na 12 ta fara. To ita ba ta fara ba a wannan shekarar dai Allah zai kafa wannan daular. To sun taho da ƙarfinsu na su ƙoƙari su dawo wannan birni da kuma a dawowa da ko in ce da tunkuɓe musulunci a wannan lokaci. A lokacin daular Salahuddin al-Ayyubi bata gama faɗuwa ba. To kuma sai Allah subhanahu wata'ala sai ya taso da daular Usman Empire, wacce ta dakatar da wannan aiki na wato Benjamin Tudela.
Ta mamaye garin Makka, ta zama ta bawa garin ƙarfi, ta bawa garin kariya. Sai kuma wato Najran, wato su dama na faɗe su a baya, su ba Yahuda ba ne, na ce Nasara ne, wanda su a yanzu haka ana ce da su Banu Haris, kuma su ne suke a garin Najran da kuma Taif da kuma Basha. Wa'yannan Taif ɗin nan inda aka je aka jefa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai Kiristoci ne, kuma har a yanzu ma sun nemi da ƙasar Saudiya da cewa su fa asalin su Kiristoci ne, kuma suna buƙatar a ba su dama su gina coci, kuma yanzu haka an ba su dama sun gina wannan coci tasu a garin Taif. Yahudawa kamar yadda aka sani suna da wato ƙabilu guda 12, waɗanda su ne ƙabilun nan da su ne kowane ɗa na Annabi Yaƙub. ‘Ya'yan nan na Annabi Yaƙub, kamar ‘yan uwan Annabi Yusuf kenan, wayanda ake cewa wanda Alkur'ani ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, 11 kenan, haga Yusuf ɗin har da shi na 12, wayanda su ne ‘ya'yan ko in ce ƙabilu na wato Yahudawa kenan. Kuma a wayannan ƙabilu na Yahudawa, tun lalacewar da ta same su ko kuma masifar da ta same su, suna ci gaba da raya wannan al'adu da kuma ƙabilu, duk da ana samun matsala can a yaƙi wancan, can a yaƙi wancan, amma dai wayannan ƙabilu guda 12 suna nan ba su ƙare ba, sai kusan lokacin da wani sarki Bukhtanassar da kuma makishin ƙarshe wato Adolf Hitler suka ƙarar da wayannan ƙabilu, ya rage saura guda biyu. Yannan ƙabilu guda 10 sun rigaya sun ƙare, babu su, saura wayannan ƙabilun guda biyu, wato ƙabilun nan su ne suka rage. To ƙabila ta farko wato ita ce wacce suka tafi yawon duniya, aka watse, aka yi ta tafiya cikin Turai, Europe, Germany, Faransa, su ne wa'yanda aka yi ta fuskanta wa'yannan matsalolin da su. Wato su wa'yannan ƙabilu su ne ƙabilar Benjamin. Benjamin ɗaya ne daga ciki wanda suke ina jin, sai kuma Juda. Su kuma Juda suna ganin ‘yan uwansu ne, suna nan Yahudawa ne amma Larabawa ne. Su ba su samu sun makale a cikin ƙasashe na Larabawa tun a wancan lokaci, sun ɗan mammakale sun wawwatsu. To wannan ƙabila ta Juda da kuma wannan ƙabila ta Benjamin su ne ƙabilun da za su haɗu su kafa waccan daula ta Khaibar. Lallai Larabawa akwai Yahudawa a cikinsu a yanzu haka, kamar yadda na faɗa a baya, akwai wasu a Yemen, akwai wasu a kaza, amma dai duk sun wawwatsu a ƙasashen Larabawa ɗin nan. Kuma kamar yadda sun san kansu, ba Yahudan wannan ƙasar, ba Yahudan waccan ƙasar, ba Yahudan waccan ƙasar da suke cikin ƙasashen Larabawa, duk sun san kansu, sun san kuma wato ƙabilarsu. Wannan Juda su ne wato waɗanda suka rage ƙabilar 'yan uwan wato Benjamin waɗanda za su rayu ko kuma su haɗa kansu. Su Juda Larabawa ne, kuma su Benjamin kuma su kuma kamar Turawa ne, domin sun fita sun je sun wasu su da yawa a Turai aka haife su. To shine mafi yawa suke haɗa aure tsakanin Yahudawan Juda da kuma Yahudawan Benjamin. Duk sanda kuka ji an ce wannan mahaifiyarsa ba Yahudiya ce, to ba Yahudiyar Benjamin ce ta auri ba Yahudan wato a Juda. Wannan shine yanayin tarihinsu da kuma abubuwan da suke taho. Sunayensu a Musulunci, tun da ni dai da shi zan fara kawowa, a sunayen yayan Annabi Yaƙub, waɗanda su ne ɗakunan nan na, ko in ce zuri'o'in nan guda 12 na wato Yahudawa. Wato na farko akwai Shamun, Lawi, Yahuz, Zayalun, Ashjar, Danu, Naftali, Jadu, Asharu, Yusuf da kuma Bunyaminu. Wayannan su ne sunaye guda 12 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Su kuma a can a Turanci su kira su da Reuben, Simeon, Dan, Naphtali, Gad, Asachar, Zebulun, Manasseh, Ephraim, sai kuma Juda da kuma Benjamin. Kun ji su guda 12, su ma su ne sunayen kamar yadda na faɗe su a wancan lahaja ta Larabci. To waɗannan su ne ɗakunan Yahudawa, 'yan uwa, waɗanda dukansu babu su, saura Juda da kuma Benjamin. Wannan Benjamin Netanyahu suna ya ci, kamar yadda wato Benjamin Toledo shi ma ya ci suna. To iya nuna su ƙabilu ne na me na wato Benjamin. Su kamar ka ce Benjamin suna cewa Binyaminu, amma dai shi ne kamar wato sunan da suke nema. Shi kuma a ragowar sun tabbatar da babu su, babu wannan ƙabilolin guda 10, babu, sun tafi. Suna kiran shi da cewa lost of 10 tribes, ma'ana asarar tribe guda 10 waɗanda aka rasa su gaba ɗaya. Kuma waɗannan guda biyun su ne suke son su maye baye gurbin duniya baki ɗaya. Duk da suna kiran Juda a matsayin Jacob, Jacob kamar su ne 'ya'yan Jacob. Ka Allah ka babu dace, a Yahudi ne. A inda suke cewa Annabi Dawuda ma, wato King David, ta wannan wato zuri'a ta Juda ya fita. Kenan Annabi Sulaimanu ma kun ga kenan a cikin wannan zuri'a ya fita. Yahudawa Yahudawa ne. Kuma dai wannan adadin shine wayanda Allah subhanahu wata'ala ya bamu labarin su a cikin Suratul Baqara lokacin da haɗuwar su da tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, inda Allah yake cewa: "Wa idistasqa Musa li qaumihi fa qul nadrib bi asakal hajar fanfajarat min huthnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'athaw fil ardi mufsidin." Lokacin da suka ne istisqai, suka nemi Annabi Musa a shayar da su, da yadda ki dutse, fanfajarat min husnata asharata aina, sai wato dutsen ya fitar da idanuwar ruwa guda 12. Allah ya ce: "Qad alima kullu unasin mashrabahum." Kowace kabila cikin waɗannan kabilu 12 Allah ya sanar da su ko an sanar da su gurin da za su je su sha ruwansu. Ma'ana adadin kabilu 12, adadin ƙofofin ruwan da ya buɗe guda 12. Yan uwa, wannan 12 12 12 12 tana da muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Su ma Hawarijawa na Annabi Yusufa alayhi salatu wassalam, Hawariyawa kai, ana ce da su qala man ansari ila Allah qala hawariyuna nahnu ansara. Su ma tarihi ya tabbatar da guda 12 ne. To yan uwa, wani abun tashin hankali wanda zan yi ne wannan bayanin, sai ku haɗa shi da wannan dogon karatu da ne a baya, za a samu natijar ta fito sosai. Ranar 16 ga watan Afrilun shekarar 2014 da misalin ƙarfe 12 na rana, oke 12 na dare, jaridar Al'arabiyya ta buga wani rahoto kuma ta ƙara jaddada shi a ranar 20 ga watan Mai shekarar 2020 da misalin ƙarfe 10 da minti 42 na safe. Wannan rahoton yana da matuƙar ɗaure kai. Taken rahoton da ta buga shine A Jewish State in Saudi Arabia? New British Document Revealed in 1917 Idea. Wannan shine sunan wato ko taken wannan rahoto. Wato ƙasar Yahudawa a cikin Saudi Arabia, British ta fitar da wasu tsofaffin takardu da kuma ajandarsu ta shekara 1917 shine taken wannan rahoto. Wani babban jami'in rundunar sojojin Yahudawan Rasha a wancan lokaci, wato mai suna Dr. ML Rothstein, shi ne yake tattaunawa da ambasadan ƙasar British da kuma ambasadan ƙasar Faransa, wato France Bati, don su jibge sojojin Yahudawa guda 120,000 don su kewaye ko kuma su kai hari a ƙasar Turkiya a wancan lokaci, don su iya budawa su kwaci wannan ƙasar tasu. Lokacin ba Saudi Arabia ba ce ba, Hijaz ake kiranta a wannan lokaci.
Don su koma asalin tsohon birninsu, saboda a wancan lokaci sun san Germany ba ƙasarsu ba ce, suna neman asalin garinsu ne. Sai ku tuno maganar wato document, ko kun san wannan mutumin ya samu ko kuma sun samu document ɗin Benjamin Toludo ne, wanda suka samu cikakkun bayanai na ina ne garuruwansu, nan kuma suke son su dawo. Za ku ga abin sosai, rahoton yadda yake tafiya. Rahoton yake cewa the strategy which opposed an army of 120,000 Jewish soldiers invading the Gulf was one man's solution to carve out land for the Jewish homeland. Ga takardar nan ya rubuta ta a 12 ga watan September shekara 1917. Tun a wannan lokacin suka so su koma wannan gurin, ba ma maganar Isra'ila su suke yi ba, suna zancen su koma Khaibar ne kawai. A wata takarda da wannan satin da ya wuce British ta sake ta, ma'ana an library ta British, ma'ana ɗakin karatu na British suka saki takardar. Ga takardun nan da zan ɗauko su za a gani. Wannan takardun a lokacin aka sake su, saboda a lokaci ya fara karatowa. Kar ku manta an sake su a lokacin 20, an ƙara sabunta labarin a lokacin 2020, lokacin ana dab, ko in ce ana tsakiyar corona, gari ya zama lif, suna ganin it's a time, right time ɗinsu ne da kamata su fara ɗago wayannan maganganun. A wannan takardar kwa, Dr. M.L. Rosin ya nemi ambasadan British da Faransa da su haɗa kai da sojojin Faransa da sojojin Britain da kuma gaba ɗaya sojojin Rasha, su haɗu gaba ɗaya, su haɗa sojojin su guri guda don su yi conquering wayannan guri da ya shafi harkar, wato da ya shafi Turkiya, wanda ake kira da Alhassa'a. Wannan gunduma ce ta bawa wannan gurin kariya. In ka fasa wannan gurin, to za ka iya shigowa har ƙasar Hijaz ba tare da wata damuwa ba. For the creation of Jewish state on the Gulf in an area which now is part of modern day Saudi Arabia. Ma'ana don su tashi ko kuma don su kirkiri jihar su wacce take a wannan yankin na Gulf. Suna kiran yankin Saudiya gaba ɗaya wannan ruwan suna ce da shi Gulf, da wanda a yanzu a wani ɓangare na wannan Gulf ɗin wanda a zamanin yanzu ake kiransa da suna Saudi Arabia, yana ƙasar Saudi Arabia. Kar ku manta an buga wannan rahoton a shekarar 2014, an buga wannan rahoton a shekarar 2020. Ina ne Saudiya? Ina ne garurrukan su? Dama na ba da labari a baya. Dr. Rosten ya fitar da map, ya zana map ɗin wurin, wanda na tabbatar wannan map ya same shi ne daga Benjamin Tunodo, wanda shi ya fitar musu da wurin, don shi ne ya zo yi wannan bincike kuma ya zo ya zana musu gurin. Ya fitar musu da tsarin gurin da tsarin garin, ga yanayin yadda garin zai kasance kuma ga inda garin ya kasance. Idan ka kalli map ɗin, za ka ga ya zana ƙasar Hijaz ne, kuma ya tafi can samanta gefen Madina, ya wuce Madina, ya tafi wani guri da ake ce da shi Khaibar a yanzu, wanda zanen in ka ɗauko shi da wannan zanen na yanzu da wancan zanen na tsohuwar Hijaz, za ka gan shi iri ɗaya ne. Ya tabbatar muku da abin da suke nema ita ce Khaibar ɗinsu suke nema, kuma ba samu Khaibar ba sai suka samu Israel. To da Israel shine za su ɗaga su tafi. Wannan Khaibar ɗin ita ce ta jawo wato abin da ake ce da shi Greater Israel. Nan ne target ɗin, nan ake son a yi mulki, nan ake son a kafa daular da za ta mallaki duniya baki ɗaya. Ma'ana wato zuri'ar Juda da kuma zuri'ar wato Benjamin za su haɗu. Dakarun da suka haɗu shikenan sun gama mallakar duniya. A watan Oktoba ko 3 ga watan Oktobar wannan shekara ne ta 1917, a Balfour, wato shugaban British na wannan lokaci, ya rubutawa ko sun yi tattaunawa ta ko ya rubutawa a Rothschild takarda ta hannun ambasada da yake France, da yake can Russia inda yake, cewa wato wannan roƙo da ya nema na haɗin kai su zo su yi wannan aiki a yanzu ba zai yiwu ba. Ma'ana ba za su iya fasa wannan Ottoman ko kuma ba su yi tsaga wannan wurin ba a wannan lokaci na Ottoman Empire su iya kaiwa ga cewa sun buga wannan birni na sun kai ga wannan birni na wato Khaibar. Amma za su ba abin ta siyasa, kamar yadda aka gani na bayar da tarihin yadda aka shigo aka karya.
Wato sarakunan wancan lokaci, har aka kuma karya wato Muhammad bin Ali, sorry, Hussein bin Ali, wanda shine sarkin Makka a wannan lokaci. Aka karya su, aka lalata wayannan tsare-tsaren nasu bayan sun bijirewa Ottoman Empire. Duk na ba da labarin wannan, yadda aka yi wannan aikace-aikacen gaba ɗaya da kuma manufarsu ta yadda za su yi su ga cewa sun karya wayannan guri, wanda mutanen wato Ottoman Empire a wannan lokaci, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari sun tabbatar da sun san wannan plan ɗin, kuma sun san wannan plan ɗin dalilin da yasa suka yi ƙoƙari suka kwashe duk wasu kayayyaki masu muhimmanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka tura su ta jirgin ƙasa har zuwa ƙasar wato Paris, a ƙasar, sorry, Turkiya, wanda ba da ban sun yi wannan aikin ba, da yanzu babu wani abu mai suna athar Muhammadu Rasulullah da za mu iya gani mu ji daɗi. Wannan ɗan abin da ake gani na gashi, a ga wannan sandar, a ga wannan takalmin, duk an same su ne a wannan lokacin. Da an bar su, da Turawan British sun zo sun markaɗe wa'annan kayan gaba ɗaya, babu wani abu da za mu iya samu a wannan lokacin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.